Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. To kamar kullum dai shirin na tattaunawa ne dangane da baƙi waɗanda suke a zaune a ƙasashen ƙetare. Wannan shiri yana ba da dama ta yadda za su ba wa 'yan uwansu shawara. To kamar kullum wannan shiri yana ɗauke da shawarwarin da kuke turowa. Wata baiwar Allah ce take ba da shawara, kuma har ta yi wani lissafi wanda take ganin cewa ya kamata duk wadda take aiki a gidan wasu ta tabbatar da cewa mutanen nan suna yi musu adalci. Kasancewar irin yadda rayuwa take tsada a can. Take cewa mutanen da muke wa aiki suna ɗaukar nauyinmu, suna ɗaukar nauyin abincinmu, abin shanmu, sutura, ruwan shanmu, ruwan wankanmu, babu abin da ba ma yi. A yadda take faɗa take cewa duk abin da kake so za ka girka da kanka, ko da sun girka abincin idan bai yi maka ba, to da kanka ne za ka je ka ɗauki abincin ka girka. Hakan yasa take ganin beken masu yin wannan ƙorafi, wanda take cewa babu wani Bahaushe da zai iya yi maka irin wannan rayuwa. Daɗin daɗawa ma dai ta yi bayanai masu tsayi a cikin wannan al'amari. Kar da in cika ku da surutu, bari mu ji ta bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana mata mazauna ƙasashe daban-daban. Da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lahiya, ina mun fatan alkhairi. Eh, duk na ji tsokacin da kowa da kowa ke yi. Gaskiya wadda ta ce wai shiga ce irin ta gidan Larabawa ke jawo hankalin mazan Larabawa akan mu 'yan fita nema, gaskiya ba haka ba ne. Duk wadda kika ga ta yi shiga wadda bata dace ba, Balarabiya ta sa ido ta kalle ta ta gyale ta, to Balarabiyar bata san mutuncin mijinta ba. Amma yanda matan Larabawa suke da kishin mazansu, dalilin mazansu suna iya kashe ka kwata-kwata kama bar duniya. Hakan shigar da za ka ja ra'ayin mazansu su kalle ka su ƙyale ka, gaskiya ba su bari. Kai ma in ka san mutuncin kanka ba za ka yi ba har Balarabiya ma ta ce ka bari. Kai da in ka je, mu dai a nan 'yan Saudiya, a nan dai 'yan Saudiya, a koda yaushe ko ɗan takaba bai kai mu zama da lulluɓi ba. Da abaya ki ko da ake cewa ƙarama ce, abaya ta wuce hannuwa. Wata abaya za ta kai ƙugunki ta rihe maki ƙugu, wata kuma abaya da kaɗan za ta wuce gwiwoyin hannuwa. To sanan riga, yanda kika san yar dina, doguwar riga ce zaki ta yawo da ita yanda kika san yar dina, ba yanda za a yi rigar ta kama maki jiki. Irin rigunan nan masu faɗi, kina tahiya kina yawo cikinta. To ya za a yi haka ja ra'ayin Balarabe? Kai dai in Allah ya kai ka gidan ɗan iskan, to duk irin kiyayewarka da tsarewarka da mutuncinka sai ya taya. Idan kuma ya taya ya ga bai ga hanya ba, to ƙiyayya za ta shiga tsakaninka da shi, sai ku samu ku rabu lahiya. In ka ci wata, in baka ci wata ba, in ba 'yan gwamnati ba ne, sai ka kira sawagi ya zo ya ɗauke ka kalas. In sun baka kuɗin ka to, in ba su baka ba su je su ci. Amma ke mai cewa wai haka shekara gidan aiki Larabawa ba su baka kuɗi ba, gaskiya ba haka ba ne. Ta yaya zan je in ta zama gidanka haɗin shekara ina maka bauta? Ba ɗaure na kai ba, ba kahi kai mana ba, in ta zama gidanka ina maka bauta baka bani ko sisi ba. Ai ko wata 2 zuwa 3 bane, ko da kau ƙauye niki, saboda sawagai sun yawa, muna da Hausawa. Kuɗi dai ne zaki ci. In kika kira wadda ta gawala ki, kin ji kin ji halin da nake ciki, kalas, ta turo sawagi, ki biya shi kuɗin shi ya zo ya ɗauke ki. Balantana mutanen nan, mu dukkan mu tsakaninmu da su sai mun yi haƙuri. Wallahi wallahi mu 'yan Afirka wani bi ba mu da godiyar Ubangiji. Larabawa suna da haƙuri a kanmu. Baka da Yanzu Bahaushen da zaka je kai mazauna gida shekara da shekaru, cinka, shanka, suturarka, sabulun wankanka, na wankinka, komi a lakefanka su za su yi masu yi abinci. In bai maka ba ka tashi ka dafa, kuma wata yayi su ɗau kuɗi su baka. Ba a ce babu na banza ba, ko ina akwai na banza akwai na kirki, amma mafi akasarinsu haka dai muke zaune da su. Kuma komi namu nan, abin da zaki siyi ₦100 a nan ƙasar Saudiya ₦1000 zaki saye shi. To ki lissafa komi sun ɗauke ɗawainiyarki. Idan za ki lissafa da ruwa da komi da komi wanda kike ci a wata, kina iya cin. Idan za su baki albashinki su ce ki ci da kanki komi ki yi, wallahi sai ki cinye albashinki. To ina laihinsu? Kuma Balarabe bai cika yi ma mace ta tsiya ba. Gaskiya gaskiya, in dai nan Saudiya ban ƙi bare Umar, saboda su can ba su da addini. Larabawa ne amma ba su da addini. Nan kau Saudiya ko da ba su da addini suna da tsoron Allah, saboda duk rashin imanin Balarabe da kin haɗa shi da Allah, wallahi wani abun in bai sassabta miki ba, wani abun zai sassabta miki. Ko uquba yake baki, kika nuna kai mutum ne, jinsi ne mutum, kuma ni ma mutum ne, da ni da kai duka Allah ɗai Allah ya yi mu. Kuma ka nuna mashi ya ji tsoron Allah da dai yaran su, to wallahi wani abun in bai ɗaga maka ƙafa ba, wani abun zai ɗaga maka ƙafa. Wasu mafi akasari matansu 'yan aiki ne, mazansu aiki suke zuwa, ko mata su ta aiki su baka da namiji cikin gida. Wallahi wani namijin har matar shi ta je ta dawo yana baccin shi, ke kina aiki. Ku dinga lissafawa, akwai na banza akwai na gari. Wani kuma namijin ma ga matar cikin gida zai dinga yi mata gwaggoriyo, kuma tsoron mazan su suke, duk iskancin su ba su yi miki matar sanana. Wallahi duk abin su. Kuma duk wadda aka yi iskanci da ita gidan Balarabe, to so ta yana tsoron matansu. Ba a ce ka je ka gaya ma matansu ba, amma suka neme ka, ka nuna mata haram alaika kalas, wani zai ƙyale ka. Idan bai ƙyale ka ba kuma, wai duk masu cewa wai kina cikin ɗaki kawai namiji sai ya faɗa miki ɗaki duka, tun daga ɗakunan su har kewayen su, kowane da mukulli, da kin shiga za ki sa ki kirgi. Saboda kasancewa kila in kin rufe ɗakin ki, ki ban mukulli nan gare ga ɗaki, ko da mukullin ki ya zo ba zai buɗe ba ya shigo, dole wannan ki zai hana ya buɗe. To ku dinga lissafa wa, kuma ku dinga gayan abin da ake yi, abin da ke zuwa yana dawowa. Bai kamata a ce a koda yaushe shirin su za mu hiɗi ba, kuma muna tare da su, kuma muna ci gare su. Mutanen nan in muka lissafa suna haƙuri da mu, ko ba gaskiya ba? Babu inda babu na banza, amma duk wanda ya kiyaye kanshi, Allah sai ya kiyaye shi. Kuma ita ƙasar Saudiya, duk da manufar da kika zo da ita, to ita Allah zai taimaka maki a kanta. Saboda wannan ƙasa, duk abin da ka roƙa, in sheri in khairin, Allah zai cika maka nihinka. Sai dai in sheri ne, can ya bar sirri tsakaninka da shi. In Allah ya maka cikawa, can shari'a da kai da shi. To don Allah don Annabi, dukkanmu kuma mu sa mu zuciyanmu haƙuri. Duk wanda ke nema ƙarƙashin wani, sai ya mashi ladabi, sai ya mashi biyayya, kuma sai ya yi haƙuri. Da arziki da ilimi ba su samu daga kwance, kuma ba su samu ga banza, ko ba haka ba? Bale duk ƙasashen nan babu inda ake hitowa a zo neman kuɗi irin wannan. Albashi, ƙaramin albashi 80, 60, babba 100, 120, 150. Gaskiya 200 ba a samun 200 a dai wannan lokacin, amma za a samu 150 sai ƙasa ga haka, albashin Saudiya kenan, ko ba haka ba? To jama'a, yanzu in muka lissafa a ƙasar mu Afirka, wane irin ma'aikaci ne wanda zai yi wannan aikin a bashi 150,000 a wata? Mu lissafa. Kuma duk wanda ya hito kuɗi kika zo nema, in dai saboda Allah da Annabi kika zo neman su, dole sai kin wahala. Bai yiwuwa a ce wai Wata ta ce wa in aka tashi tun da ƙarfe 3 wai sai 12n dare a kwanta. Gaskiya gaskiya ba haka ba ne. Ban taɓa jin shakalar da aka tada ƙarfe 3 na dare ba. In kika ce man ƙarfe 7, 5 na asuba, duk tana iya yiwuwa. 5 na asuba ki tashi ki haɗa ma yaran su breakfast su ci su makaranta. Shi ma ba kowa ba, sai in kin ɗaukan maranki za ki iya yi. Mafi dai ma akasari sai 'yan kamfani da sun te makaranta, yamkin ki ci gaba da aikin ki, yamkin ki te ki ɗan kwanta ki huta zuwa 10 ki tashi. Wasu kuma ba ruwansu da harkar ɗiyansu kan makaranta. 7 ki tashi ki yi aikin gida. A zahar in kin gama aiki 12 ki je ki zauna ki huta, kin yi sallah ki kin ɗan huta. Lokaci yayi kuma ki taso ki yi aikin ki. To haka ne. To dan Allah dan annabi ba dinga godiya da baiwar da Allah ya bamu. Wani na son ya zo ƙasar nan, Allah bai ba shi iko ba. Mu da muka zo bai ci a ce muna ci mu ƙasar nan mutunci ba. Wa'anda ke Oman kuma Allah ya nufe su da wannan ƙaddara, Ubangiji Allah ya yi masu, Allah ya kawo masu ɗoki, ya kawo masu sauƙin abin, kuma su yi ta addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Amma abin da nake kira ga 'yan uwana mata, dan Allah dan annabi, duk wadda za ta taho hita ta neman kuɗi ta dinga na dubawa ta hanga shin wace ƙasa za a kai ta. Wallahi wallahi Oman, duk wadda aka kai Oman tana cikin matsala. Ko da ta dace akwai matsala, amma Saudiya da sauƙi, saboda su sun san Allah in kika gaya masu. To dan Allah dan annabi, yan uwa mata, mu kiyaye, mu san inda ake kawo mu, kuma mu san inda muke zuwa, kuma mu san irin maganganun da muke, kuma mu san irin abin da muke yi. Dai niyyar da ka taho da ita ga hita, to Allah sai ya haɗa ka da niyya. Mu dinga hitowa da kyakkyawan niyya, insha Allahu Allah sai ya tsare mu. Allah kuma ya tsare 'yan baya. Allah kuma wa'anda ke son zuwa Allah ba su iko. Allah kuma ya haɗa su da uwayen gida na gari. Allah ya ci da su. Allah kuma ya ƙara ba mu haƙuri na yau da kullum. Amma abin da nake kira ga 'yan uwana mata, sai mun yi haƙuri. Ita hita irin wannan dole sai ka yi haƙuri a kanta, haka cimma burinka kuma haka cimma daɗi. Wata ran sai labari. Amma in mun haɗa aibin wa'annan mutane, mu dinga faɗin alkhairinsu, saboda gare su muke ci, gare su muke sha. Ɗan uwanka Bahaushe ba zai ɗaukan maka wannan ragama ba. Ba gashi ba mutanenmu ne Hausa cikin gari. Sabka ce zaki ijaza 'yan kwana 2 irin sati, wallahi kahin ki baro gidan bakin cikin da zaki kumsa ya na gidan Balarabe. Ko ki je gurin aikin hajji ko umara, duk wanda ya je harami wajen fitowa dole ko shi ne wasu ya ɓace mashi. Wallahi Bahaushen maza ki haɗu da shi ki ce ne dan Allah ina hanya, ya nuna miki shi bai ma san abin da kike nufi ba. Kuma ho Bahaushe ne, ɗan ƙasa ki ne, baƙi ne, kin gan shi baƙi ne irin ki, sai ya maki larabci, ke kuma alhali baki iya larabcin nan ba. Mamadin ya tsaya ya ga ɗan uwa baki, ku rungumi juna, ina kike son ki gani, in kika bi nan kika bi nan kika bi nan, zaki haka zaki haka. To wani ma zaunan nan ƙasan sai kin bashi kuɗi zai maki wani abu. To ina laihinsu jama'a, ina laihinsu? Dukkanmu muna da laifi, da mu da su kowa ya gyara. Mu mun mahe su, saboda duk wanda kake ƙalƙashin shi dole kai haƙuri. Zage-zage ba namu bane, aibata su ba namu bane. Ko me muka ce masu dai tare da su muke. To maganin kuma duk wanda kika gani ya yi iskanci wannan ƙasai ko gida da ma ya yi niyya, wallahi ya yi niyya. Wani ya zo da zuciya ɗaya ya nemi abin da zai rufa ma kanshi asiri da shi da zuri'a shi ya koma ƙasar shi. Wani kuma in ya hito ya taho abin da ke kawo shi kenan. To Ubangiji Allah, wanda ya zo da kyakkyawan niyya, Allah ka tsaida mu akan kyakkyawan niyyar mu, kuma Allah ka ba mu nema mai albarka. Allah kuma ya ƙara kare mu. Allah kuma ya ta haɗa mu da Laraba na kirki na ƙwarai. Wanda ya zo kuma da niyyar shi ta sharri, Allah ya juya mai ta zama alkhairi. In.
Kuma shi ba alkhairi ba ne, to Allah dai ka zaɓa mashi abin da yake gare shi. Allah sa mu dace. Ma'asalama, ku huta lahiya. Ina muku fatan alkhairi. Kuma wadda ta ji na mata laihi a cikin wannan magana, to ta yafe ni. Ni ba na yi ba ne ko don in ɓata ma wata rai ko don in ɓata ma wani rai. Lala, na ji kowa da irin gudunmuwar shi. Masu zagi kuma su bari dan Allah dan Annabi. Wannan abu ba na zagi ba ne. Idan baka iya nasiha, ka san zagi za kai, to an ce baki ya haɗa alkhairi ko ya shiru. Idan ka san ba za ka faɗi alkhairi ba a cikin wannan tattaunawa, to kai shiru shine mafi alkhairi a gare ka, saboda zagin in ka yi shi ka ɗaukan ma kanka wahala, ko ba gaskiya ba? To ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.